Kunyarsa da kuma kwarjini da yake da shi alaihi salam. Domin Annabi alaihi salam da zai fita bayan ginin can, Annabi sai ya taho, mu ko muna daga daidai nan, duk wanda yake nan inda ya taho baka gan shi ba sai gaban kowa ya faɗi, ba a ganshin ba ma. Allah ya ɗora ba shi kwarjini mai ƙarfin gaske. To wannan yasa ba a fitinantuwa da shi. Alai yana da kwarjini, sannan kuma yana da kunya alaihi kansa a ƙasa yake koyaushe, sannan lafazinsa na kunya yake alaihi salatu wassalam.
Yace in dai soyayyarka ta gaskiya ce to sai ka bi shi, domin a ƙa'ida ta hankali duk mai hankali ya san masoyi yana biyayya ne ga masoyinsa. Amma in kana son mutum kuma baka su biyayya gare shi, baka son abin da yake so, wannan soyayya ba gaskiya ba ce. To saboda haka alamar ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko da malamai suka fara lissafawa shine al-iqtida'u bihi, koyi da shi alaihi salam, koyi da shi. Duk wanda yake son wani to za ga yana koyi da shi a cikin ɗabi'unsa da halayensa, ko shiga ta tufa yanda yake haka shi ma zai yi. To wannan ita ce alama ta farko ta ƙaunar Annabi alaihi salam, koyi da shi. To sai mu ga Annabi alaihi salamu a tarihinsa bai taɓa tafiya kansa ba hula ba. Saboda a yau ina kiran ku, in san Annabi sau na gaskiya ne, daga yau duk wanda kansa ba hula a yau to ya ɗauka ya yi wa Allah alƙawari in yana so yi, domin man wato man tashabbaha bi qaumin da fa huwa minhum, wanda duk yake yawo kansa ba hula daga yau zai daina. Domin Annabi alaihi salam yakan sa hula ita kadai, yakan daura rawani shi kadai, yakan kuma haɗa rawani da hula. Saboda haka wanda duk ya ce yana ƙauna Annabi sama to zai waye gari irin yadda Annabi ya tafi da rayuwarsa zai kwatanta wannan. To wannan shine abu na farko, koyi da shi alaihi salam. Shi kuma an kai koyi da shi alaihi salamu kana yi, abin da zai samu shine Allah zai soka subhanahu wa, kuma sannan duk zunubinka komai yawan sai zai kankare maka su, kuma zaka samu fada. In kana son abu gurin Allah kai tsaye yawanci ta nan da Allah ya ce yana son ka shikenan ka huta, domin sai ya kira Jibril alaihi salam ya ce Jibril ina son wani, na umarce ka kaso shi, kuma ka yi shela dukkan almala'ul ala ka gaya musu yau wani masoyina ne, sannan a saukar da ƙaunarka da farin jininka a duniya. To shine kira na na farko, wanda duk yake ƙauna Annabi alaihi salatu wasu to ya koyi da shi